بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu sauraron wannan darasi na hukunce-hukuncen idin azumi, muna gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da ainihin waɗannan darussa namu a wannan gidan talabijin mai tarin albarka na Wisal Hausa TV, wannan ɓangare na ainihin hukunce-hukuncen idin azumi, kamar yadda aka gabatar da abubuwa da dama, wato ya ƙunshi muhimman abubuwa wanda ya zamo wajibi kowane musulmi ya sani, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya tsara komai cikin addininsa a bisa tsari, kamar yadda manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi bayani. Kamar yadda kowa ya sani, lallai goman ƙarshe na watan Ramadana ko na watan Ramalana, kamar yadda Hausawa suke faɗi, ya ƙunshi abubuwa da dama waɗanda suke yin ishara zuwa ga abin da za a gabatar idan azumi ya ƙare, idan watan Ramalana ya ƙare. Kamar misalin itikafi, yadda za a samu mutane da dama za su je masallatai su zauna su lizimci masallatai domin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da ayyukan ibada, wanda idan mutum ya gani abin zai ba shi sha'awa ƙwarai da gaske, wanda mafiya yawa ana yi ne a goman ƙarshe. Sa'annan abu na biyu daga cikin abubuwan da ake yi kamar na bankwana ne ga watan Ramalana, wato akwai tahajjud wanda ake yi cikin dare. Tarawih mafiya yawa ana yi a kowane dare ne, amma tahajjud sai ya fi ƙarfafa wato a can cikin dare a goman ƙarshe, wanda mafiya yawa masallatai za ga mutane da dama sun cika a masallatan cikin dare, ana tsayuwa, ana sallah, ana daɗewa, ana addu'o'i, ana ambaton Allah, ana yin alƙunutu, wanda duk waɗannan suna gwada alamu ne na ainihin bankwana da watan Ramalana, cewa an je goman ƙarshe. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi itikafi, sa'annan matansa suka yi itikafi a bayansa, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta yi bayani a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Sa'annan kuma abin da ya shafi tahajjud, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi, sannan sahabbai suka yi koyi da shi na kwana ɗaya ko biyu ko uku, sannan daga bayan manzon Allah ya bari, ya ce ina tsoron kada a farlanta muku. Saboda haka shi yasa mutane suke ainihin gwada kwaɗaitarwa da a yi wannan musamman a goman ƙarshe na watan Ramalana. Kuma yana daga cikin abubuwan da ake yi na bankwana da watan Ramalana, yadda ake gudanar da tafsirai a wurare daban-daban, wanda waɗansu na yi da safe, waɗansu na yi da yamma, waɗansu na yi da daddare. To a wannan goman ƙarshen an je 27 ko 28 waɗansu ke rufe waɗannan tafsirai domin saboda a huta, ba za a ci gaba ba sai bayan Ramadana. To duk wannan yana gwada ban kwana ne da ainihin begen da yake jefawa a cikin zukatan mutane na ainihin wannan wata mai albarka ko kuma wannan wata mai alfarma ƙwarai da gaske. Saboda haka shi yasa idan an je irin 28, 29, to sai mutum ya rinka ji kamar waɗannan abubuwan da ake yi, wato kada a yanke su, a ci gaba da yin su. To sai dai shari'a ta riga ta zayyana cewa idan an tafi 28 ɗin nan ko 29 har ya zuwa lokacin da za a je ranar sallah.
To akwai wani muhimmin abu da ake gabatarwa wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan hukunce-hukunce na ainihin idin azumi. Sai an gabatar da shi sa'an nan ake sallan idi. Tunda daman sallan idi za a tattara mutane ne a waje guda wanda za su gwada farin cikinsu cewa an gama azumin watan Ramalana lafiya. Saboda haka kafin su gabatar da wannan, to akwai abubuwa da dama wanda shari'a ta ainihin karantar da a yi ƙoƙari a kiyaye ko a aiwatar kafin a yi sallan idi ɗin. Hakika wannan abu kamar yadda muka ambata shine abin da ake kiransa zakatul fitri, bi ma'ana zakkan fidda kai. Haka Hausawa suke kiransa zakkan fidda kai. Dalilin da yasa ake kiransa zakkan fidda kai, zakatul fitr, domin saboda idan mutum ya yi wannan zakka, to ana kyauta zaton insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wato ya fitar da kansa daga cikin wani ƙangi, ko kuma ya kuɓutar da kansa daga cikin sarƙaƙiya, ko kuma ya sauke wani nauyi wanda aka ɗora masa, wanda idan bai yi wannan zakkan fidda kai ɗin nan ba, wato bai sauke nauyin ba. Saboda haka wato kamar da yana cikin wani ɗan rikici-rikici ne, sai kuma ya fita daga cikin wannan rikici idan ya yi zakkan fidda kai. Shi yasa ake kiransa zakkan fidda kai. Wasu kuma suna cewa zakkan konu, ko da yake konu ɗin nan ya ƙunshi abin da ya shafi abinci ne, wato zakkan abinci wanda za a ba da mutane. To hakika wannan zakka wanda ake kiransa zakatul fitr, wato zakka na ainihin fidda kai, an samu hadisi wanda ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda aka yi bayanin cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zakatul fitr. Manzon Allah shine ya farlanta mana zakkan fidda kai. Manzon Allah shine ya farlanta mana zakkan fidda kai domin a taimaka ma waɗanda ya cancanta a taimaka musu, domin saboda a yi aikin alheri a ainihin ranar sallah ko kuma kafin ranar sallah, a gwada kyakkyawan shimfiɗa kafin a je masallaci a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, a gwada farin ciki, sannan a dawo gida a ci gaba da gwada farin ciki kamar yadda shari'a ta tsara na samun daman kammala azumin watan Ramalana lafiya ba tare da matsala ba. Shi yasa kamar yadda za mu gani wannan zakka ya shafi wanda ya azumi da wanda ma bai yi azumi ba, domin saboda kowa ya gwada farin cikinsa. Tunda idan an yi la'akari za a ga cewa abin da ake gudanarwa a ranar sallan azumi na ainihin farin ciki da zuwa masallaci ba wai ya tsaya ne akan waɗanda suka yi azumin kawai ba, a'a, ya shafi kusan kowa da kowa ne, domin kowa yana son ya gwada farin cikinsa a wannan rana. Saboda haka yara ne, manya ne, tsofi ne, maza ne ko mata ne, za ga kowa yana cikin annashuwa yana gwada farin cikinsa. Saboda haka kafin a je wannan lokaci, to sai a gabatar da zakkan nan ta fidda kai, zakatul fitri, domin a yi kyakkyawan shimfiɗa ga wannan farin ciki. Tunda shi musulmi kowane irin aiki nasa wato alheri ne a ciki, kuma aikin lada ne. Shi yasa ake son mutum ya bi shari'a sau da ƙafa. Duk abin da mutum zai aikata, wato ya tabbatar ya aikata shi bisa tsari. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Saboda haka duk abin da mutum zai aikata ya kasance shari'a ita ta yi masa umarni da aikata wannan. Duk abin da mutum zai bari, shari'a ita ta ce masa ya bari, domin saboda kada ya saba doka. Sai dai idan ya shafi halal ne ya aikata ko ya bari, wannan kan yana da yanci, yana da zaɓi. Saboda haka shi yasa ake gabatar da wannan zakka na ainihin fidda kai domin ya kasance shimfiɗa. Kuma kamar yadda malamai suka yi bayani, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine ya yanke hukunci ya ɗora akan kowa da ya aiwatar da wannan, to hakika wannan ana kiransa wato zakka ne na dole, amma kuma ga wanda ya samu dama. Akwai bambanci tsakanin wannan zakkan fidda kai da zakkan kuɗi ko zakkan kayan amfanin gona ko kuma zakkan dabbobi da sauran makamantan waɗannan. Domin saboda wancan zakka asali Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya wajabta a cikin Alkur'ani, manzo Allah kuma ya yi bayani dalla-dalla yadda ake fidda zakkan da ka'idodi da sharuɗa A cikin hadisansa masu inganci, kamar yadda malaman sunna suka warware wannan matsala dalla-dalla. To amma in aka dawo kan zakkan fidda kai, sai a samu cewa nassin abin da ya tabbatar da wannan zakka shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda muka ambata, wato hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, wanda ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zakatal fitri, manzon Allah ne ya farlanta zakkan fidda kai akan kowane musulmi. Kuma lalle bin manzon Allah ko koyi da manzon Allah shine kuɓuta a cikin rayuwa. Duk wanda ya kasance ba zai koyi da manzon Allah a cikin al'amuransa ba, to zai koyi da shirme ko kuma zai yi koyi da shaidan, makomansa ko mummunan makoma ce. Allah ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Saboda haka ana koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka ma wajen bin umarni, idan Allah ya umarni dole a bi umarnin Allah, idan Allah ya hane dole a hannu gabarin abin da Allah ya hana, idan manzo Allah ya umarni dole a bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma idan manzo Allah ya hane to dole a nisanci abin da manzon Allah ya hana. Dalilin da yake tabbatar da wannan shine faɗin Allah ta'ala, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo ya zo muku da shi to ku riƙe shi hannu biyu, kuma duk abin da manzo ya hana ku gabarin aikatawa to ku hannu gabarin wannan, ku nisance shi. Saboda haka shi yasa ya kasance tunda manzo Allah ya farlanta zakatul fitr, shi yasa malamai suka yi ta rubutawa a cikin littafansu suke jaddadawa cewa idan azumin watan Ramalana ya ƙare to lallai a jaddada wa 'yan uwa, a tunatar da su al'amarin zakkan fidda kai, domin kada su yi watsi da shi, kada su yi sakaci da shi, su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen aiwatar da wannan zakka na ainihin fidda kai. Kuma kamar yadda ya zo a cikin nassin hadisi na Abdullahi ɗan Abbas, Allah shi ƙara yadda da shi, da maza Allah sallallahu alaihi wa sallama ya farlanta wannan zakka, to sai ya kasance ya farlanta shi ne wato dole a bayar anis sagiri wal kabiri wal hurri wal abdi mimman tamunun, kamar yadda aka yi bayani, bi ma'ana za a fitar da zakkan nan wa yaro ƙarami, za a fitar da zakkan nan wa babba, za a fitar da zakkan nan wa ainihin ɗa, za a fitar da zakkan nan wa bawa. Wannan zakka yana wajaba a ainihin kan wato wanda yake namiji ko kuma mace. Shi yasa malaman fiqhu suke yin bayani a cikin littafai cewa sadaqatul fitri, bi ma'ana sadakan fidda kai ko zakkan fidda kai, duk ana iya kira sadaqatul fitri ko zakatul fitri. Suna bayanin cewa sadaqatul fitri, zakkan fidda kai ɗin nan, faradaha nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala kulli muslim, maza Allah ya farlanta ne akan kowane musulmi. Abu na farko kenan wanda yake ala kulli muslimin, zakaran kana au unsa, namiji ne ko mace, hurran au abdan, ɗa ne ko bawa ne, sa'an nan kuma fagiran au kabiran, babba ne ko ƙarami ne. To a nan kana iya ƙarawa ka ce matafiyi ne ko mazaunin gida, lafiyayye ne ko marar lafiya, dukansu inda sun amsa sunan musulunci, to hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya farlanta wannan zakka a kansu. Saboda haka shi yasa wanda zai ba da wannan zakka na fidda kai ko sadaqatul fitr, wato a ainihin ƙarshen watan Ramalana kafin a yi sallan idi, shine musulmi, namiji ne ko mace, ɗa ne ko bawa ne, ƙarami ne ko babba ne, marar lafiya ne ko mai lafiya ne, mazaunin gida ne ko matafiyi ne, to duk waɗannan in dai sun samu dama, to an ainihin farlanta musu cewa su fitar da wannan sadaqatul fitri, zakkan fidda kai. Idan kuma ya kasance mutum bai da dama, yana ƙarƙashin wani ne, to wanda yake ɗaukan nauyinsa wajen bashi abinci, to shine zai fitar masa da zakkan fidda kai a madadinsa. Saboda haka shi yasa iyaye za su fitar wa 'ya'yayensu da suke ɗaukan nauyinsu da matayensu da iyayensu waɗanda suke marasa galihu ko waɗanda suke ƙarƙashinsu kamar 'yan cirani waɗanda ake taimaka musu da abinci na yau da kullum.
To ana fitarwa a madadinsu. Shi yasa manzo Allah ya ce mimman tamunon, bi ma'ana waɗanda kuke ɗaukan nauyinsu bayan kun fitar da naku. Shi yasa mai gida zai fitar da nasa da sauran iyalan gidansa, sannan za ga wani bawan Allah ya zo shi ma ya fitar da nasa, ya fitar ma waɗansu mutane wanda yake ganin ba su da halin fitarwa, sai a ba da waɗanda suka cancanta. Saboda haka shi yasa wannan zakka ta fidda kai tana kan kowane musulmi, namiji ko mace, ainihin ɗa ko bawa, matafiyi ko mazaunin gida, mai lafiya ko mara lafiya, ya yi azumi ko bai yi azumi ba, tunda manzo Allah ya riga ya gwada umumi akan kowane musulmi. Saboda haka kowane musulmi shine zai fitar da wannan zakka din idan yana da hali, in baya da hali kuma wanda yake karkashinsa sai ya fitar a madadinsa. Idan an yi haka an sauke farlancin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗora akan kowane musulmi. Sa'an nan abin da ake bayarwa idan an zo fitar da zakkan fidda kai ba wani abu ne mai yawa ba, a'a, ana ba da abin da ake kiransa sa'an min tamrin, aw sa'an min sha'irin, aw sa'an min qamhin, aw sa'an min urdin, har ya zuwa sauran nau'ukan ainihin abinci waɗanda mutane suke amfani da su. Wato abin da ake nufi da sa'i shine muddin nabi guda ɗaya ɗaya har guda huɗu, wanda za a samu matsakaicin mutum wanda ba dogo ba ba gajere ba, kamar yadda malamai suke yin bayani. Idan ya haɗa tafin hannunsa ya ɗibi hatsi ko ya ɗibi cimaka ko ya ɗibi abinci sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, to wannan shi ake kiransa sa'i na mutum ɗaya kenan. Saboda haka kowane mutum za a ba da zakkan fidda kai nasa, wato sa'i guda ne a madadinsa, namiji ko mace, babba ko yaro, wannan babu wani bambanci kamar yadda muka yi bayani a baya. To wannan sa'in da za a bayar, shin sa'i ne na acca ko kuma sa'i ne na alkama ko sa'i ne wanda za a bayar na dabino? To da wannan ne malaman fiƙihu da dama suke bayanin cewa ana ba da zakkan fidda kai ne daga abincin mutanen wannan ɓangare. Bi ma'ana kowane ɓangare za su iya amfani da abincin da suke ci, to da shi ne za su fitar da zakkan fidda kai, wato kafin a tafi sallan idi, wanda za a ba da sa'i guda, wato gwargwadon sa'i guda. Shi yasa wasu ma suke bayanin cewa ko da wannan abincin da ake ci ɗin abin da aka sarrafa shi ne wanda yake an ɗan gyaggyara shi, ya fita daga cikin kamanninsa na asali, kamar yadda waɗansu ƙasashe suke da garin rogo ko kuma garin doya, wanda waɗansu suna yin abinci da shi, sukan yi wato kamar tuwo da shi, wanda za a haɗa masa da miyansa, idan aka ci kuma kan ɗauki lokaci ba tare da an ji yunwa ba. Saboda haka waɗansu ɓangare na ainihin duniya wannan nau'i na garin rogo ko garin doya shi ma karan kansa abinci ne, to sai a ɗauki kwatankwacin sa'i a bayar. Amma kamar yadda nassin hadisi ya ambata, shine abin da muka ambata a baya, wanda yake sha'ir wanda za a bayar shine acca. To waɗansu ma ba su da acca ɗin, mai yiwa a ce kam alkama, waɗansu ba su da alkama ɗin. Mai yiwa a ce tamr dabino, waɗansu ba su da isasshen dabinon da za su ba da sa'i guda, amma suna da gero, suna da dawa, suna da shinkafa, suna da masara, ko suna da garin rogo wanda yake lafiyayye. To sai su ɗauki sa'i guda daga cikin wannan abincin da ake kiransa cimaka a wannan ɓangaren ƙasa nasu, su bayar da sa'i guda, wato shine na madadin mutum guda. Idan mutum yana da mutane da yawa a gidansa, mai yiwuwa zai fitar da nasa, ya fitar da na matansa, ya fitar da na 'ya'yansa, to sai ga ainihin buhu guda ya tashi ko rabin buhu ya tashi. Saboda haka mutum ɗaya baya ba da buhu ɗaya, sai dai in zai bayar a madadinsa da sauran mutanen da suke ƙarƙashinsa, to sai a yi sa'i sa'i yawan adadin ko yawan kayukan waɗannan mutane da suke ƙarƙashinsa, sannan sai ya bayar. Saboda haka abin da ake bayarwa a zakkan fidda kai shine ana ba da sa'i ne guda na ainihin acca ko na shinkafa ko na gero ko na dawa ko na dabino ko na ainihin abin da ake kiransa cimaka, wato abinci wanda za a ba da mutane wanda za su ci su san cewa sun ci abinci, kamar yadda nassosi suka tabbatar da haka. Kuma lokacin da Ya kamata a ce an ɗauki wannan zakka an bayar? Asali dai nassin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambaci cewa za a ba da wannan zakka ne an tu'adda qabla khurujin nasi ila sala. Za a bayar ne kafin fitan mutane zuwa ga sallan idin azumi, kafin a tafi sallan idi ake bayarwa. Saboda haka wannan ya gwada cewa a ranan da azumi ya ƙare, wato idan azumi ya kasance 29 an ga wata, washi gari 1 ga watan Shawwal, kafin a tafi masallaci za a ɗauki zakkan fidda kai a bayar, sai a aika ko a ba da wanda ya cancanta a bashi. Ko kuma ya kasance wato an ce an ga wata da daddare, wani zai ɗauka ya bayar, domin saboda wanda aka bashi ya samu natsuwa, ya samu bacci mai kyau, hankalinsa ya kwanta, ba tare da washi gari ranar sallah da sassafe ya tafi neman abinci, buge-bugen neman abinci, har ya zo ya rasa sallan idi ko kuma ya shiga cikin wata damuwa ba. Saboda haka a bayar kafin a tafi sallan idi, wannan ita ce ka'ida kuma tana da muhimmanci a yi ƙoƙari a kiyaye wannan. Sai dai kuma an samu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da waɗanda suka biyo bayansu sukan ba da zakkan fidda kai, zakatul fitri ko sadaqatul fitri, wato kwana 2 kafin sallah. To mu ɗauka cewa watan mai kwana 30 ne, to mutum zai iya bayarwa ranar 28 kenan. Idan watan kuma mai kwana 29 ne, to mutum zai iya bayarwa ranar 20 da wato 28, 29. Idan watan mai kwanaki 30 ne, mutum zai bayar wato ranar 29 da ranar 30 kenan, domin su ne kwanaki 2 kafin sallah. Saboda haka mutum ya tashi ainihin ranar 28, yana kyauta zaton ko alamu sun gwada cewa mai yiwuwa watan zai cika kwana ainihin zai yi kwana 29, to sai ya ƙoƙari sai ya bayar. To amma mafiya yawa, saboda wani lokaci wata yakan yi 29, wani lokaci wata yakan yi 30, sai dai mafiya yawa watan Ramadanan yakan yi kwanaki 29 kamar yadda muke gani. To da abin da ya fi shine mutum ya dan matsa da shi zuwa ranar 29. Ranar 29 aka tashi da safe mutum sai ya bayar, don idan wata ya cika kwanaki 30, watan Ramalana ya cika kwanaki 30, to zai kasance 29 an fara ba da zakkan fidda kai, 30 ma za a ba da zakkan fidda kai. In ya so 31 shine 1 ga watan Shawwal, sai kuma a yi sallan azumi. Don idan aka fara bayarwa a 28 sai kuma wata ya kasance 30, to wasu malamai suna cewa to an fara bayarwa kwana 3 kenan kafin ainihin sallan azumi, alhali kwana 2 aka ce kafin sallan azumi. Sai dai kamar yadda nasu ya gwada, idan mutum ya ɗauka cewa yana kyauta zaton wata zai yi 29, ya fara bayarwa 28, sannan sai wata ya zama 30, to tun da ya yi amfani da nasi ba a cewa ya sake maimaita zakatul fitr nasa. Kuma muna da fahimtar cewa musamman abubuwan da ake sarrafa su da wahala, wato sai an yi musu ɗawainiya, to yana da kyau a ce waɗannan abubuwa an bayar da su a matsayin zakatul fitri da wuri, wato kwana 2 kafin sallah. Kamar misalin a ce za a ba da mutum gero, ko za a ba shi dawa, ko za a ba shi ainihin masara, waɗanda yake ba yadda za a yi daga ba da mutum aje a zuba su a cikin tukunya a tuƙa su ba zai yi ba, sai dai idan za a ci ga kaiwa, wanda ko zai yi wahala a ce ranar sallah mutum ya ci ga kaiwa. Abinda ake nufi da ga kaiwa shine a zuba abu tsabansa wanda za a haɗa masa kayan abinci shikenan ya dahu a haka a zo ana ce, don alama ne irin kaman wato cin yunwa kenan. Saboda haka in dai har ya shafi irin su dawa ne, kaman su gero ko masara, abubuwan da za a yi wahala, to yana da kyau a ce an bayar kwana 2 ko kwana 1 kafin sallah, domin wannan shine zai ba da dama ga wanda aka bashi ya kai ainihin inji yadda za a surfa masa, a gyara masa, sannan a kawo gida, wato a tsara shi, a ajiye shi, ana jiran wato ranar sallah ta zo domin a dafa. Idan an ce za a bayar ranar sallah bayan an fito daga sallan asuba kafin a tafi masallaci sallan idi, To yaushe mutum zai kai inji a surfa masa, yaushe mutum zai kai a ainihin niƙa masa, har a kawo gida a tankaɗe, har a ce an sarrafa shi an yi abinci, kowa ya samu abinci. Musamman ma a sallan idin azumi ana buƙatan a ci abinci a take kafin a tafi masallaci. To saboda haka in aka ba da abin da za a sha wahala wajen sarrafa shi, to lallai ba mamaki wannan abincin ba zai ciyu ba sai bayan sallah, ko ma wannan abincin ba zai ciyu ba sai washe garin sallah. To amma idan za a ba da irin abin da ya shafi shinkafa, ko da wani irin nau'i ne, wanda shinkafa mun sani kawai wanke ta za a yi ko tsince ta za a yi, sannan idan ruwa ya tafasa a je a zuba, wannan babu wahala. To wannan ana iya bari zuwa ranar sallah, mutum sai ya fitar da shinkafan da zai bayar ya ɗauka ya bayar. Shi ɗin ma idan da zai bayar kwana ɗaya ko kwana biyu kafin sallah ya yi daidai, bai yi laifi ba tun da nassi ya tabbata. Kuma idan ya yi haka ma ya ba da wanda ya cancanta, to lallai zai samu kwanciyar hankali. Inda ya yi bajet cewa zai sayi shinkafan da zai dafa ne a ranar sallah, ko za a yi masa ne ranar sallah, to tunda an ba shi da wuri an hutashar da shi, sai ya soke ya canza zuwa ga wani abu wanda zai amfani iyalansa. Saboda haka lalle wannan yana tabbatar mana da cewa a yi ƙoƙari a ba da zakkan fidda kai kafin a tafi sallan idi. Wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A bayar kafin a tafi sallah, kwana biyu kafin sallah, kwana ɗaya kafin sallah, ko kuma a ranar sallah ɗin bayan sallah asuba kafin a je sallan idi, a yi ƙoƙari a bayar domin a sauke wannan nauyi wanda manzo Allah ya farlanta akan kowane musulmi wanda ya azumi da wanda bai azumi ba. Bayan wannan, malamai sun yi bayanin cewa idan aka fitar da wannan sa'i na zakkan fidda kai za a bayar, ko mai gida ya fitar da na iyalinsa zai bayar, to wane ne ya cancanta a bashi wannan zakka ɗin? To abin da nassin hadisin Abdullahi dan Umar ya ambata shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya farlanta wannan zakka ne na ainihin fidda kai wato ga kowane musulmi, saboda ya kasance wato tu'matan lil masakin ko tuhratan lil sa'im wa tu'matan lil masakin, ya kasance abinci ne ga miskinai. To shi yasa malamai da yawa suka ce wanda za a bashi shine miskini. Miskini shine wanda yake fama da kansa, baya da cin yau balle na gobe, kamar yadda waɗansu suke fassarawa, baya da cin yau balle na gobe, wanda a kowace rana zai fita ya je ya nemi abincin da zai ci. Idan ya samu to alhamdulillah, sai kuma a kwanta a huta, sai gobe kuma a sake fita domin neman wani. To wannan shi ya fi cancanta a ɗauki zakkan fidda kai a bashi, domin a farlanta masa, wato domin a faranta masa rai, domin a faranta masa rai, a jefa shi cikin annashuwa a wannan rana da ainihin sallah. Hakan zai toshe shi ga barin ya wace ya wace je yana roƙe-roƙe, tunda musulunci baya goyon bayan roƙe-roƙe babu gaira babu dalili. Ya je yana wulakantar da kansa ko yana kaskantar da kansa, wani waje ya je ya roƙa ma a kore shi ko a faɗa masa bakar magana. To musulunci baya son musulmi ya faɗa cikin abin bakin ciki da ɓacin rai a ranar sallah. Saboda haka sai yasa aka ce a ba da miskinai. Sannan wasu malamai suna bayanin cewa lallai waɗanda suka cancanci a ba su zakkan fidda kai su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su a cikin ayan Kur'ani cewa inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, har ya zuwa ƙarshen aya. Waɗannan mutane guda takwas da aka ambace su cewa su ne ake ba su zakka ta ainihin farilla. To wannan ma zakkan da manzon Allah ya farlanta ta, to ya cancanta waɗannan mutane su ma a ba su. To ala ayyi halin, malamai sun yi bayanin cewa duk wani mabukaci wanda yake fakiri ne ko miskini ne, to idan an fitar da zakkan fidda kai to ya cancanta a bashi. Kuma wani abin mamaki da tsarin musulunci shine ana iya ba da mutumin da baya da shi, sai kuma a wayi gari wanda baya da shin wannan ya bashi, wancan ya bashi, wancan ya bashi, duk ya halatta ya karɓa. Shi ma sai ya tara, ba wai abincin ranar sallah kawai ba zai huta, a'a, har da washi garin sallah da washi gari da washi garin washi gari da washi garin washi gari, ko da ya yi sati guda ko wata guda ne, wato zai rinka cin wannan abinci ya yi daidai ne. Wannan ya ɗauko ya bashi, wancan ya ɗauko ya bashi, wannan ya ɗauko ya bashi.
Wannan babu laifi. Don kada mutum ya ɗauka cewa zai ba da mutumin da sai lalle ranar sallah zai dafa wannan abincin. A'a, musulunci bai ce haka ba. Abin da dai aka ce ka ɗauka kawai ka ba da miskini. In ka ba da miskini ko fakiri, to wannan ya rage, wato ya rage nasa. Saboda haka wani zai amfani da shi a ranar, wani kuma yana da wata damuwa, in ya samu da yawa to abin da yake raran zai iya zuwa ya je ya sayar, ya sayi wani abu wanda zai toshe wata bukatarsa. Matukan da ya ka ɗauka ka ba da zakkan fidda kai wa miskini ko fakiri, to ka sauke nauyin da manzon Allah ya ɗora maka. Saboda haka shi kuma yana da dama duk abin da ya ga dama zai yi da shi, tunda dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara cewa shi za a bashi, kuma an ɗauka an bashi. Kuma malamai sun yi bayanin cewa wanda bai mallaki abincin da zai ci ba, shi an riga an sauke masa wato bayar da wannan zakka na fidda kai. Kamar misalin mutum ya tashi wato ana gobe sallah baya da abincin da zai ci, wannan babu zakkan fidda kai a kansa. Ranar sallah babu abincin da zai ci kwata-kwata, wannan babu zakkan fidda kai a kansa, ya riga ya faɗi a kansa. Dama wanda yake da hali shine zai ɗauki zakkan fidda kai ya bayar. To saboda haka yana matsayin fakiri ko miskini baya da shi, sai aka ɗauka aka bashi aka tara masa, to shi ma sai ya fitar da nasa, ya fitar da na iyalansa gwargwadon hali, tunda shi ma ya wayi gari ɗaya daga cikin waɗanda suke da abincin da za su ci a wannan rana. Da baya da shi amma yanzu yana da shi. Saboda haka cikin abin da aka bashi zakkan fidda kai, to shi ma sai ya fitar da zakkan fidda kai nasa da na iyalansa waɗanda yake kulawa da su. Wannan shine abin da shari'a ta yi bayani kuma a yi ƙoƙari a bayar. Saboda haka idan an bayar kafin a tafi sallah aka ɗauka aka ba da miskini, to hakika an yi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato ya yi umarni, wato an aiwatar da abin da manzon Allah ya karantar. To sai dai kuma wasu malamai suna bayanin cewa idan mutum ya fitar da zakan ya ajiye bai bayar ba, sai bayan da aka sauko daga sallan idi sai ya ɗauka ya bayar, suka ce su suna ganin cewa wannan zakkan ta yi. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ai da wanda yake da halin bayarwa bai bayar ba, da mutumin da baya da halin bayarwa aka tara masa abin ya yi masa yawa, sai bayan sallah sai suka ce za su fitar su bayar, to wannan su dai sun yi sadaka ce amma ba zakkan fidda kai ba. Don maza Allah ya ce faman addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Duk wanda ya bayar kafin a tafi sallan idi, to wannan shine ya kasance yayi zakka karɓaɓɓiya. Haka manzon Allah ya faɗa da lafazinsa, fa hiya zakatun maqbula, wato karɓaɓɓiyan zakka ce. Saboda haka ana kyauta zaton idan ya bi waɗannan ƙa'idodi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa hannu biyu. Wato bayan Allah ya karɓa hannu biyu, summa yurabbiha li sahibiha kama yurabbi ahadukum faluwa hatta takuna mithlal jabal. Saboda haka Allah zai karɓa hannu biyu, wato yayi daidai kenan, ya bi kamar yadda manzon Allah ya ce abi, ya aiwatar kamar yadda manzon Allah ya ce a aiwatar. Amma faman addaha ba da salati, bayan an sauko daga sallan idi a ranar sallan idin azumi, sai mutum kuma ya ɗauki zakkan ya bayar, to wannan fahiya sadaqatun min sadaqat. Ba a cewa bai da lada kwata-kwata, shi da yayi sadakan dole, bi ma'ana sadaka ne daga cikin sadakoki, amma dai ba zakatul fitri ba. Domin zakatul fitri ana bayar da ita ne kafin a tafi ainihin sallan idi, kafin a je masallaci. Saboda haka idan mutum ya yi sakaci ya fitar ya ajiye bai bayar ba, sai bayan an sauko daga sallan idi, bai kyauta ba. Mutumin da baya da shi sai aka tara masa, shi kuma sai bayan da ya sauko daga sallan idi sannan ya ɗauka ya bayar, shi ma ba haka aka ce a yi ba. Saboda haka a yi ƙoƙari a kiyaye lokacin da za a bayar. Kuma idan aka dubi darussanmu, ainihin darasinmu na can baya ko bayanin da muka yi a can baya, lalle mun gwada muhimmancin abin da za a sarrafa shi a ɗauka a bayar da wuri, kwana ɗaya ko kwana biyu kafin sallan idi, kwana ɗaya ko kwana biyu kafin sallan idi, domin saboda mutum ya samu daman yadda za a sarrafa ajiye shi redi, ya kasance kawai wato lokaci yana yi shine sai a ɗauka a yi abinci da shi, domin saboda mutane su samu su ci, wato su samu annashuwa. Idan kuma abin da baya da wahalan sarrafawa ne kamar shinkafa, to wannan ana iya bari ranar sallah a bayar. Duk wanda aka ɗauki shinkafa mai kyau aka baki, To hakika ba zai sha wahala wato wajen sarrafawa ba. Sai dai a nan yana da kyau mu ambaci cewa shinkafan nan ta kasu kashi biyu, kamar yadda alkama ita ma wato kashi biyu ne. Akwai shinkafan da ba a zazzaɓe ta ba, akwai shinkafan da aka zazzaɓe. Wanda aka zazzaɓe ta ba ta da matsala, amma wanda ba a zazzaɓe ta ba to ba a lissafi da ɓawo. Amma mai yiwuwa mutum ya kasance abin da ya mallaka kenan, to zai bayar, to sai ya kwatanta wato abin da yake zazzaɓe sa'i guda. Mai yiwuwa ya ba da shinkafa mai ɓawo kamar guda biyu, mudu 2 ko mudu 3, wanda shine aka je aka zazzaɓe za a samu sa'i guda. To in irin wannan shinkafan mutum zai bayar, ko irin wannan alkaman da ba a cashe ta ba ita ce za a bayar, to wannan ma yana da kyau a ba da ita kwana ɗaya ko kwana biyu kafin sallah. Bi ma'ana domin saboda a samu daman yadda za a sarrafa ta, yadda za a gyara ta, ya kasance ranar sallah an yi amfani da ita ba tare da lokaci ya ƙure ko kuma ba tare da matsala ba. Amma duk abin da aka zazzaɓe shi aka gyara shi, wankewa ne kawai za a yi. Wata shinkafa ma ba sai an wanke ta ba, ko ba a wanke ta ba haka za a zuba ta kuma ta dahu cikin ƙanƙanin lokaci ta yi kyau. To wannan ko da ranar sallah mutum zai iya fitar da zakatul fitr ɗinsa a cikin irin wannan nau'in shinkafa ya ba da mabukaci wanda zai je amfani da ita a gidansa ba tare da an samu matsala ba. Wato ala ayyi halin, abinda muke daɗa jaddadawa, a yi ƙoƙari a ba da zakkan fidda kai kafin a tafi masallaci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi bayani. Kuma lallai yana daga cikin hikimar wannan zakka ɗin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambata, shine tu'matan lil masakin, kamar yadda ya ce wato abinci ne ga ainihin miskinai, sannan kuma ya ce tsarkaka ne ko tsarki ne ga mai azumi. Shi yasa duk wanda ya azumi mai ya faɗi waɗansu maganganu wanda ba su dace ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce tuhratan lis-sa'imi min al-lagwi war-rafsi. Irin maganganun da mutum ya faɗa yana azumi, ya faɗi waɗansu maganganun da ba su dace ba, wato ko ya yi zage-zage ko ya yi ainihin gulmace-gulmace da sauran waɗansu abubuwan da ba su dace ba. To ana kyautata zaton idan sallah ta zo ya fitar da wannan zakkan fidda kai kafin sallah ya bayar, to waɗancan kurakurai Allah tabaraka wa ta'ala zai daɗa kankare masa su. Duk da kasancewa azumi shi karan kansa wato yana da daraja da kima da falala mai yawa, don yana daga cikin albarkan azumi shine Allah tabaraka wa ta'ala yakan sanya tsoron Allah a cikin zuciyar duk wanda yake yin azumi. Kuma nau'i ne na tsoron Allah, Allah ya kankare maka kurakuranka. Sannan hadisi ya tabbatar da cewa duk wanda ya azumi saboda Allah, Allah tabaraka wa ta'ala yakan kankare masa kurakuransa, yakan nisantar da fiskansa ga barin wuta na tsawon 70 kharifa. Saboda haka azumi shi karan kansa yana da falaloli iri-iri. To sai aka ƙara da cewa wannan zakatul fitri ko sadaqatul fitri da za a bayar, to shi ma wato wannan zakka yana kankare ainihin kurakurai, waɗansu ƙanana ƙananan laifuffuka waɗanda suka ɗan suka malmakale ko suka makale ba su zube ba. To idan an yi wannan zakka insha Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kaɗe wannan. Kuma dama asali idan mutum ya ba da sadaka na abinci ne ko na wani abu, yana daga cikin aikin da sadaka yake yi ko amfanin sadaka ga musulmi shine ya kankare masa kurakuransa, ya ɗaukaki darajansa, ya toshe masa ainihin sharri, ya buɗe masa ƙofofin alheri. Saboda haka idan ka ɗebo waɗancan ka haɗa da wannan, sai ga lalle abin da manzon Allah ya ambata cewa wannan zakkan fidda kai tsarki ne ga mai azumi ga barin yasasshiyar magana da abubuwan da ba su dace ba, an rafa da sauran waɗansu abubuwa, lalle haka ne. Saboda haka shi yasa duk wanda yake da hali ya yi ƙoƙari ya ba da wannan sa'i ɗin nasa da na ainihin iyalansa wanda yake kulawa da su tun kafin a tafi sallah, kamar yadda manzon Allah ya karantar, a ɗauka a ba da miskini ko kuma a ba da fakiri domin a faranta masa rai a wannan rana ta ainihin sallah. Mutumin da ya samu dama ya bayar, falillahi alhamdu. Wanda bai samu dama ba, waɗansu malamai suka ce wannan zakka bai faɗi a kansa ba tsawon shekara guda koma wato ƙarshen rayuwarsa. Sai dai zance mafi inganci shine daman lokacin da aka ce za a ba da wannan zakka ɗin wato takaitaccen lokaci ne, kwana ɗaya kafin sallah, kwana biyu kafin sallah, ko kuma ranar sallah kafin a je idi. Saboda haka wanda yake da hali ya bayar, alhamdulillahi. Wanda baya da hali wato bai samu daman bayarwa ba, To shikenan, aka dawo daga sallah sai dai wato ya ta istighfari, ya ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala domin ya daidaita masa al'amura. Sannan bayan an ba da wannan zakka, sai kuma shiri domin a tafi masallacin idi, wanda shine darasinmu na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب